Sirri na tauraro tsakiyar mata ke ne buri. Mata a gidan aure nutsuwa cikar duka buri Fauziya.
Ali!
Wa, doctor.
Yes.
Ya jikin nata?
A jiki alhamdulillah da sauƙi.
Alhamdulillah.
Sai dai kar ka damu, sai dai cikin take ɗauke shi ya zube.
Ciki?
Ma'ana ta samu miscarriage kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Na kashe dan wani kenan, doctor.
I'm very sorry. Karka damu. Karka damu.
Doctor. Husna. Husna. Har yanzu baki ce da ni komai game da ke ba. Wace ce ke, daga ina kike, kuma me ya faru da ke?
Na sani ba ku san ni ba, kuma ba ku san daga inda nake ba. Amma labarina yana da tsawo. Abin da ya faru da ni shine.
A'a, a'a, a'a. Kin ga shi sanya na gaya miki.
Mai gida, yaro ne, duba roba ne kawai ya kawo.
To ko roba ce ai na gaya mutum da damuna ce yanzu dole a dinga adana
Ai shi na kaga wannan yana mana maganin makamashin wuta saboda ruwa. Abin da ma nake so nan in zo in yi kaye kaye.
To ni zan fita.
Saboda waje to. Mai gida.
Sai dai in na dawo.
A'a, haba mai gida, baka tsaya an ga girki na ana ƙoƙari a gama shi yanzu yanzu saboda Allah.
In na mun fito masallaci na zo shi.
Ni fa ba na so, gwamma ka tsaya dai a gama girkin nan. Ka zo ka ci.
Ke dai sai na dawo kawai.
Haba, haba mai gida.
A'a.
Sannun ku da zuwa iya. Yawwa. Ciki.
Sannu da zuwa, sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu da zuwa.
A'a. Fauziya kenan.
Sannu.
Sannun ku fa.
Yawwa.
Yawwa.
Ya.
Ziya.
Kai sannu baba.
Yawwa.
Sannu zan iya.
Oh,
Sannu ya hanya.
Lafiya lau wallahi.
bari in ɗauko ruwa in ba ku iya.
Da ma kin bar shi ma.
Gashi iya.
A mutum wanda ya sha rana.
To na gode.
Yawwa.
Na gode.
Ai ba ya sha ba.
Wallahi cikin rana fatse-fatse haka.
Sannan eh to gashi gashi gata.
Na gode, miƙa mata. Allah saka da alheri. To ni dama da akwai abin da ya kawo ni.
To.
Abin da ya kawo ni kuma shine akan wannan baiwa Allah Fauziya.
To.
Ka san dai ita dai marainiya ce, mahaifinta ya rasu, mahaifiyarta ta rasu.
Ƙwarai.
To ni kuma na ga ƙarfi na yanzu ƙarewa yake, ba zan iya riƙe ta ba. Shi ne na ce bari in kawo maka ita ka riƙe min ita amana. Wallahi.
Wai kina nufin ta zauna da mu?
Eh.
Haba haba iya. To wani amma sai kin zo da kanki?
Haba iya. Haba iya.
Ai ko da kika yi in Allah ya yarda na san cewa za mu zauna tare da ita. Sai ka ce ta baƙo a gidan?
Wallahi.
Gara dai in kawo ta ɗin.
Haba haba.
Ni ina so ka riƙe ta ma haka aurar da ita.
Allah Allah zai zaɓa mu da mafi alkhairi.
Allah ya taya shi riƙewa. Amin amin.
Allah zaɓa mu da mafi alkhairi. A haba haba.
Amin. To shine ɗan
Na gode.
Haba ai iya ai wannan ba wani abun damuwa ba ne.
Na gode. Na gode.
wallahi.
Eh to ba komai wallahi ba
Na gode. Yawwa.
Yawwa.
komai.
Yawwa. Na gode fa.
Amin.
A muke da godiya wallahi muke da godiya.
Allah saka da alheri. Ke kuma ki riƙe su amana yanda suka riƙe ki, kin ji? Allah ya ba ku haƙurin zama.
Amma mun gode iya za wuce kenan?
Bismillahi zan wuce.
Aki wuce to.
Madalla.
Tsufa.
Kai sannu iya.
Wallahi.
Wai sannu iya.
Na gode.
Sannu iya.
To sai an jima, ki zauna fa lafiya da su, kin ji?
Sannu iya.
Allah ba zumunci.
To Allah ya kiyaye hanya.
Eh. Sannu.
Sai an jima.
Yawwa.
Ga wannan.
A'a, a'a, ba zan karɓa ba.
Haba baba, haba baba, ki an samu ko
A'a.
A sai dan ke haba iya sai dan ke
dai kin rena.
A'a, ban raina ba.
raina. To in ba ki raina ba Allah ya karɓa.
Haba baba.
Allah saka, Allah saka da alheri.
Gashi amin amin. Ba komai.
Sai an jima.
Amin amin.
Yawwa.
Na fa gode fa.
To madalla mun gode ai muke da godiya.
Yawwa.
Yawwa.
Eh mun gode.
To sai an jima baba.
Madalla mun gode.
Yawwa.
Mun gode. Eh hali. Hali.
Na'am.
Hali.
Na'am.
Na kira ki sau nawa? Don Allah don annabi don Allah don annabi don Allah don annabi. Ki taimake ni kin ga amana da aka ba da na wannan yarinya ki riƙe shi da muhimmanci don Allah don annabi. Ko ba ki ce da ke nake magana ba ne?
Allah ya taya ka riƙo.
Ke kuma ba?
A'a ban da ni.
A kawo amana ki ce ke ban da ke?
A'a ban fa da ni na gaya ma.
To ni da ni.
To sai ka riƙe, ka zo ka zauna da ita ka riƙe.
Ni da ni. Ni da ni.
Iya, tashi! Tashi ya ce! Na an turo ki ne don ki ji daɗi cikin gidan nan. To ba za ki ji daɗi cikin gidan nan ba. Iya! Haka sa ‘yan kunne, cire ‘yan kunnen nan. Cire su. Har da su jan baki. Mama za ki cire min jan bakin nan a bakin ki. Ba za ki cire. Ba ni. Sai kin goge shi. An ba kya ji ni a nan gidan sai kin ji. Magana kin ji ko? Ba don ki ji daɗi aka kawo ki cikin gidan nan ba, don wahala aka kawo ki cikin gidan nan. Wani munafunci riƙo za a kawo min ke goɗe-goɗe da ke cikin gidan nan? Ba dai a nan gidan ba. Duk inda za ki je. Kin ji ni ban damu ba. Kuma ina jira nan da mintoci kaɗan ina so in zo in tarar da kayan nan an wanke su. In ba haka ba jiki zai.
Hali. Hali. Hali.
Na'am.
Na shirya zan fita.
Ani kuɗin cefa nan fa.
Wani adashi ne tsakaninmu da ke?
Adashi ne ma. An ba dan adashi ba ai ba za ka kawo ni cikin gidan nan ka aje ba.
Jiya nawa na baki?
₦100, kuma ₦100 tun daga safe har zuwa yamma ai bai isa kuɗin cefane ba.
A kwabo, kwabo na baki.
A taro ne.
Ko kuma fara.
Wannan kuma kai ka san shi.
Ko ke ki baki hankali.
Sai ran da na girma.
Tun da zaki hankali?
Insha Allahu.
To shi ke. To. Ni da ke a gidan.
Ba za ka ba da kuɗin cefanen ba?
Eh.
Za ka zo cikin gidan nan za ka same ni. Cap. Tun da aka kawo wannan yarinya cikin gidan nan, ni ba ni da kwanciyar hankali? Za mu haɗu, za mu gauraya da kai.
Ce wani tun zaka shi wani ba sauƙi. Saboda me? A'a. Ke lafiya? Da ke ke magana mace lafiya?
Ba ba komai.
Ba komai, me ya faru ki dawo nan waje ki zauna? Kuma sai kika yi tagumi. Na gaya miki idan kina da matsala ki same ni ki mun bayani ko kuma ki gaya min mamaki. Ko na ce ki bar tagumin nan. Ko ba ki na ce miki ba?
To baba.
Eh?
Na bari.
Ni fa daidai nake da mahaifinki. Tashi daga cikin gida. Tashi mana. Na gaya miki kina da matsala ki same ni ki gaya mu. Ko menene matsalar taki? Ni ba dare ba ni ba kamar mahaifinki nake fa.
Ban da renin wayo. Tun yaushe na aiki wannan ta zo ta ɗebo min ruwa, har yanzu kusan awa nawa kenan. Za ta zo gidan nan za ta gamu da ni. Dama ni duk take-taken malam da nake gani take-taken nashi kenan. Wallahi take-taken shi kenan. A'a, sani da zuwa, sani da zuwa ƴan makaranta. A'a, a'a, to. Sani da zuwa. Yawa, ina gajiya. Ya aiki?
Ya gida?
Sannu.
Ya so.
Bari
Bari gogo shi ne kuma ki.
Yawa.
Ai na bari gaba na tashi na shiga da shi.
To.
Wallahi gogo.
A'a, nan masu moto suka balle ma.
Wallahi.
Lalle sai na tsaya tasha na ƙara sayan wancan. Sai na ƙara mata. Ya aka yi mana shigo ke gidan kuma ke?
Yarinyar nan Fauziya Da aka kawo min cikin gidan nan.
Fauziya?
Da aka so ana son malam ya aure ta. Wani aike ta ta ɗebo ruwa don rainin wayo, tun ɗazu yarinyar nan bata dawo ba saboda Allah da Allah.
Da abinci ai haƙuri yake da yaran yanzu. Kuma na
Eh, a sha har da kai a ciki. Har da kai a cikin wa'annan abubuwa.
Ba su wallahi.
Wallahi ka sani.
Wallahi ba san komai ba. Ai haƙuri.
Don an ga bana haihuwa a cikin gidan nan shi yasa za a je a kawo min wata a cikin gidan nan. A kai haɗin bakin har da kai tun daga can aka haɗo bakin.
Wallahi ba san komai ba umma. Wallahi ba san.
Ka sani.
Wallahi ba san haƙuri ba ga fitan. Ba san komai ba.
Dama an ce maka shinka na gindinka.
Umma banda abinki. Kuma na ga ina ba mun nan ai rasuwa te ko kuma ka zo aka aure ke gaba ko?
Iye, to tun da fara su sai kuma a zauna gidan haka.
To umma ko in bi ta ne sai mutum tare da ita ba.
Ban ce ba. Ban ce ba.
To ba zan ajiye ba jira ba a bakin ƙofar a ƙofar gida.
To ban ce ma ka tsaya ƙofar gidan ba, ka zauna cikin gidan.
Ba ga cikin ban zana cikin ɗaki.
To ga inda za ka shigo. Ai wannan turakar tsoho ne. Shi yasa na ga an fara sababbin gini za a zo a zuba amarya. Ga ni ga su, mun ga inda za a saka ta. Kai, Allah ka raba mu da mugun ji mugun gani, ai kishiya mugun ji mugun gani, dan an gani dai ba na haihuwa. Shi kuma wannan da ya zo ina gaya mai ya dan share min hawaye, a'a ba wai sharewa, ina san uwa ta mutuwa ta yi. Har da gori fa yi min a sakaɗe. Allah ya shirya. Yarinya a ce tun ɗazu, tun ɗazu. To in ba wani abu tsakaninsu da wani malam har yaushe zan ma yarinyar nan magana ba za ta ji shi ba. Ai ɗauka ɗaya ya isa yarinyar nan ta ji. Munafuka. Ina tulun? Ina tulun? Ina tuluna? Tuluna nake tambayar ki. Iye?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Umma.
Ina jin ka.
Ya aka yi na ga ta kuka ne ita kaɗai.
A to zaka tambaye ta, ni tuluna nake magana. Ina tuluna? Ina tuluna na ce? Iye? Ina tuluna? Tuluna nake tambaye ki, ina tuluna? Iye? Ni tuluna kawai nake tambaye ki, ina tuluna? Tuluna nake magana.
Me ya faru tulu? To ke me ya faru da tulu?
Wani ne
Wani ya miki me ki faɗa?
Allah ya ƙara. Inda bata tone shi ba zai daka ta ne?
Ya haƙuri ba zan duka fa mata ba amma cikin magana.
Ne ba ta magana duka ba, ita ta je ta siya ko me suka yi mata ita ta nema.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Tuluna kawai nake so.
A ina miki dukan? Eh? Kin ji umma?
Tuluna ni nake magana.
Ya haƙuri umma.
Ki bani tuluna ko ki kawo min. Ya me?
Ki haƙuri, ya haƙuri.
Ba abu, ba wani abu kawai.
Ya haƙuri.
Tuluna ni dai nake so.
Ya haƙuri.
Ni tuluna kawai nake so.
Ya haƙuri.
Ka zo ka biya ni. Tuluna. Tuluna.
Ladi?
Na'am.
To wannan maganan abin nan da ya faru, ke kina ganin wannan bai cuce Fauziya ba?
Aiko ya cuce ta. Domin wannan abu zai iya zai wani abun kunya a ƙauyen nan.
Wallahi kuwa.
To ke yanzu ake ganin za a yi ne?
A'a, to ya dai kike ganin za a yi?
Kawai dai mai shiru tunda kin ga mu biyu muka san wannan abun, babu wanda ya sani, kawai mai shiru.
Sosai. Wallahi.
Ladi kuna nan?
Muna nan.
Yau ni ban samu na je karawa.
Ai muna ta waiwaye a hanya ko za mu ga kin, to muka ji shiru.
Allah sarki. Dama ina ta son in gan ku ne. Saboda lafiya lau.
To lafiya?
Saboda kun san abin da ya faru tsakanina da Wannan mutumin ranar nan ku kaɗai kuka sani. Babu wanda ya sani. Dan Allah dan Annabi ina son ku rufa min asiri saboda kun ga kwanan nan ma ba daɗi nake ji ba, gani nake kamar ciki gare ni.
Ciki?
Wallahi.
To Allah dai ya rufa mana asiri gaba ɗaya.
Allah. Amin.
Ina Bello, ina Fauziya.
Kan baba.
Na'am.
To abin da ya sanya na kira ku, na kira ku ne domin mu yi magana daga ni sai ku sai Allah sai ma'aiki a matsayin ɗa da uba ko kuma tsakanina na ubanku. To abin da ya sanya saboda ban ce a taro a nan wajen za mu yi magana ne a matsayin iyali ba, ba ta ce ita babu kuwa ta shigo cikin wannan magana. Kina ji na? Kai ma Bello kana ji na?
Haka ne baba, ina jin.
To duk abin da mutum da zai yi a rayuwarsa na duniya, wallahi ya kiyaye abin da Allah ya ce ya yi da abin da Allah ya ce ya bari. Domin fushin Ubangiji ba fushi ba ne irin namu na ɗan adam, ba ruwan shi ɗan gidan wani ko jikan wani. Kawai idan kana neman ka zauna lami lafiya shine Allah ce ka yi kaza ka bar kaza. Shi sanya Allah ya turo mana manzo sallallahu alaihi wa sallama, wa man ahu kitabun, a gare shi akwai littafi, fa huwa alquran, ita ce alqur'ani.
Haka ne.
Wa ma adahu, wanda ya girma wannan alqur'ani, ya bi abin da Allah ya ce, ya bi abin da manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce, to ya bi hanya ta tsira. Wa man asahu, wanda ya sabanta ma wannan abin da Allah ya ce ko kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kawo, fa huwa fi nar, zai shiga wuta, ko da dan gidan wane ne.
Haka ne.
Wata mama Allah godiya da Allah ya yi mu cikin musuluncin nan, kuma musuluncin nan ya zama da cewa yana tafiya ne tare da al'adunmu. Yanzu misali kamar kai Bello, ba ka shiga ɗakinka da takalma ka ce bari kawo kan gado da takalmi,
Nan baba. Tabbas ba zan shiga ba.
kamar ke ce ma. Saboda ka dole ne ke ma kamar matsayinki na iya mace ki riƙe mutuncinki ta iya matsayinki ta iya mace, ki riƙe darajar da Allah ya miki a matsayinki ta iya mace. Saboda duk wani abin da mutum zai yi a ranar gobe kiyama Allah zai tambaye shi wani kiwo ne yayi irin wanda aka bashi. Allah shi ke azurtawa, arziki yake yi, shi ke da arziki, Allah shi ke da dukiya, baya son dukiya tunda baya amfani da ita, sai dai baiwa wanda ya ga dama ya baiwa. Saboda haka ina muku gargaɗi daga yau, kina ji na Fauziya, kai ma Malam Bello kana ji na Bello.
Ina jin ka baba.
Saboda haka daga yau duk abin da za ku yi a rayuwarku na duniya ku kiyaye abin da Allah ya ce da abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya kawo. Idan kun yi haka, na son tabbatar muku tsira daga cikin hallaka ta rayuwa. Allah ya sa mu dace. Ku tashi ku bani wuri.
To
Eh, ku ce maman ku ta zo same ni.
shikenan, za mu gaya mata.
Eh, na gode.
Mun gode baba.
Ku ce mata zo ta same ni.
Ta za mu gaya mata.
Mm. Hali? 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 Fito, fito, fito nan, fito nan.
A'a, wai malam lafiya kake min kiran mafarauta haka?
Fito nan, fito nan. Fito, an miki kiran mafarauta. An miki kiran mafarauta. Yanzu kin ga irin masifa da azabar ki iya gana ma wannan yarinya. Gashi mun bi kwararo kwararo, layi layi, lungu lungu, lafi lafi, mu ba inda mu zaga muna duban wannan yarinya.
To a da mai 'yar duniya ka ɗauko.
Hayakin taba ce. Nace hayakin taba ce ba a duniya ba.
Kai ka sani kuma.
To yadda na sha wahala na je neman wannan yarinya, ke ma haka zaki wuce ki je ki neme ta.
Ai ba inda zan je. Ko nan ba inda zan je ko nan da can.
Nace ki wuce ki je ki neme ta. Lokacin da bayar Allah ta kawo wannan yarinya ta ce ga yarinya amana, ba uwa ba uba, mareniya.
Hawainiya ce, me na gaya maka? Na ce Allah ya taya ka riƙo.
Eh, ne ke ga wannan magana.
Ba zan gaya ma ba.
Daga ni nake faɗa kike faɗa ko?
Ba zan gaya ma ba. Dinga kallo.
In mun shiru wallahi kan ma kike. Mun shiru.
Ai ko za a yi bige-bige.
Shin wai nan gidanki ne ma tukun?
Gidanka ne.
Eh?
Gidanka ne.
To yadda naje neman yariyar nan, kin sake zama a gidan nan kin kawo yariyar nan, fita ki wuce.
Ai ba inda zan je.
Wuce.
Ba inda zan je.
Wuce.
Ai ba inda zan je.
Na ga miki so nawa?
Mutu ka raba.
Na ga miki so nawa?
A ka gaya min so uku.
Na ce sai in make ki.
Sai ka a juna.
Ɗan renin wayo. Ɗan renin wayo, ke ba ke da mutunci.
Ina na gan shi ni
To yariya kike wani gura guni kina wani kishin banza, kishin wofi, kishin ki me amfanin shi? Me amfani? Ai wanda take haihuwa ya kamata ta kishi.
Ba ke ba wani baki da bambanci tsakanin ki da ni. Komai da sila.
Ai abun ƙwazo.
Ai wuce wuce wuce.
Ai ba zan tafi ba.
Ba zuciya, ba zuciya, ba zuciya.
Na gaya maka mutu ka raba takalmin kaza.
Ga da kukuyen malam Tanko, ga da kukuyen malam Tanko da ke ba zuciya.
A.
Renin wayo.
Ba komai. Ka je ka siya mata kaya. Mu shiga ciki mu ci abinci.
Na gode.
Shikenan.
Na lillahi wa inna ilaihi. Ya aka yi?
Ba komai. Na zo ne tashe ki mu je mu ci abinci.
To.
Taso mu tafi.
To, ga ni nan zuwa. Sannu da zuwa Hajiya.
Yauwa sannu.
Ya hanya?
Lafiya ƙalau.
Ba abin da za a ɗauka a ciki?
A ba komai, ba abin da za ki ɗauka.
To. To shi kenan.
To na gode, ba komai.
To shi.
Me Kano?
Na'am Hajiya.
Zo. Gaskiya na lura yarinyar nan tana cikin damuwa tun da Ali ya tafiya.
Ko?
Gaskiya.
Gaskiya da alama Hajiya, da alama.
Haka ne. Amma ba komai.
Ya kusa dawowa ai.
To shi kenan. Aliyu, abin da ya sa na kira ka, ya kamata mu yi wata magana muhimmiya tare da kai.
To Umma, akan me fa?
Akan maganan aurenka, don ya kamata ka yi aure.
Umma, ai aure nufi ne na Allah. Kuma idan dai har ba ni zan zaɓa wa kaina lokacin da zan yi aure ba. Allah ya riga ya rubuta ranar da zan yi aure. Idan kuka yi haƙuri ai zan yi.
To ai dan ya kamata ka yi aure ne, in kai ba za ka yi ba mu fa za mu zaɓa maka wata.
Zan duba in gani Umma insha Allah.
Don ya kamata ka yi aure mu ma mu ga jikokinka kuma ma ji daɗi.
To Umma, a bani lokaci insha Allah zan yi.
To shi kenan, ba komai.
Yawwa.
Allah ya ma albarka.
Amin amin.
Kai ka cika tsokana ko da yaushe.
To yanzu misali in baki same shi ba ya za a yi?
Me yasa kake irin wannan magana?
To ba za a iya ɗan taɓawa ni ma sai in yi. Eh? Barka dai. A nan yana haɗa rai dan ya gama. Bai saba ganin mu ba ne? Mu je da Allah ki rabu da shi.
Hello? Da Allah aji ka bar wannan magana, ba maganar da na kira ka mu yi ba kenan yanzu. Wai can you imagine a ce wai ƙanina, wai matar da nake son aura wai ita yake nema? Eh, ƙanina Jamilu mana. To ina da wani ƙani bayan shi ne? Matar da nake so wai shi ma ita yake so. A, kai ma ka san ba zan iya haka ba. Ba zai yiwu ba ai ka san da nake ƙaunar Jamilu ba na son ɓacin ransa. Duk abin da zai shiga rayuwarsa ya sa masa damuwa ba na so. Haka zalika shi ma bai so abin da zai ɓata min rai. Ya kake so in yi yanzu? A'a, Kiran ka ne ni in shawara da kai akan wannan magana. To shikenan. To zan zo in same ka. Shikenan.
Fauziya sirri ce tauraro tsakiyar mata ita yi buri. Mata a gidan aure nutsuwa cikar duka buri Fauziya. Yau gari yayi wayewa da safiya cikar ɗaurin aure.
Ango da amarya ayyiri muke masa sun tare.